Masu lalura ta musamman a jihar Sokoto na ci gaba da korafi kan tsarin biyan su kuɗin tallafin wata-wata, wanda suka ce masu lafiya na ci da guminsu. Malam Mahadi Umar Aliyu na ɗaya daga cikin shugabannin masu lalura ta musamman a matakin ƙasa, ya kuma koka kan yadda tsarin yake a jihar Sokoto.
Kwaccala da kuturu an kace shi kai mai aski, kuma an ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Ni ban ƙaryatawa kuma ban cewa a'a, amma ai babu laihi yau in Mahadi ya ce to kaza a ga matsala ta masu larura da musamman, sai a samu bisa ga tsakani da Allah. Malam Hassan, muna da local government 13, 23. Cikin local government 23, na tabbatar da duk program ɗin da gwamnati za ta fara yi akan fara yada shi tsakiyar Sakkwato, misali irin abin da ya shafi Sakkwato ta Kudu, Sakkwato ta Arewa da Wamakko local government. Akan yawan fara program. To ni yanzu na taƙaice ko su ɗai, don Allah a tattara musakansu a yi taro da su, a ce a yau su ce yau ga mu wadace muka ci mu sha, ba mu da matsalar komi. To shi kenan, na yadda an kau da matsalar masu lalura ta jihar Sokoto, sai in tsallaka in ci gaba da gwagwarmaya ta wata jiha, in san cewa su na Sokoto, don daman sai ka solve matsalar ka ta gida kaka ta ya solve ta makwabta. Amma in ga matsala gare ka cikin gida, to ka ta gyaran gidan wasu, to an yi baya ba zane kenan. Malam Hassan, ina jefa ƙalubale. In an ce za a yi yana da bambanci da an yi. In an ce zan baka yana da bambanci da an baka. To don haka dai yanzu ko da an ce za a yi, wallahi muna kyakkyawan zato ga duk wani wanda a shirye ya taimaka ma al'umma ta ci gaba ko ya bata abin da za ta ci gaba. Ai duk musulmi mumini mai kyau, to abin da an ka gadan mishi ya soma al'umma ta alhairi fiye da ma yadda ya kaso maka ne. Kawa hadisin manzo Allah da yake cewa imanin ɗayan ku bai cika face sai ya soma ɗan uwa ne abin da ya kaso ga kai ne. To in ko haka nan na ga duk mai tunanin ƙwarai, to ai kana shauƙi, kana jin daɗi kaga alhairi ya sa ai kawa abin da sun kace ne. Can da na fara program na farko, ai na faɗi ni ce lalle akwai inda muna yabawa ga wasu waɗanda ba zancen jam'iyya ka sa mu yabe su ba. In zancen jam'iyya ne, to ba za mu yabe su ba. Irin Barista Mai Dawa Kajiji da nake ambata, nace ga lokacin ya jajirce ya tsaye ganin cewa lalle lokacin Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya jajirce yana dan majalisa na jiha na ganin cewa dokan masu lalura ta samu shiga, a tantance, a kakkaɓe ta, a karanta ta, a yi passing ɗinta don su ma su shiga cikin waɗanda adda legal backing, ma'ana suna da doka wadda ta ƙarfafa su, duk abin da za a cirewa na abin gwamnati su ma a cire nasu. Haka na yi magana kan shi kai ne mai girma gwamna na yanzu Ahmad Ali, ni ce da ya zo ya asu kuɗin nan 6,500, shi ko ƙari duk yadda yake ya hi ƙara, ni ce ya maishe su 10,000. Ina gizo ka saka? Sai ni ce matsala yadda aka ba su kuɗin yanzu shine matsala. Masu lahiya sun yi katutu cikin wurin, an maida abin gidan biki. Ina sake maimaita, ina sake faɗi, duk da su waɗanda ya ba amana ba su son ina wa maganar, sun ɗauki barazana haccewa su ba su ƙi jinin yau ma a ce babu Mahadi ba, saboda waɗannan ɗumuwa nake faɗi. To amma su sani amana ta shi gwamna ya ba su, kuma shi kai ne gwamna amana ce ta jihar Sokoto, ya waiwaya ya diba yadda aka aikin nan, ya bincika shin ɗumuwan da muka yi duka muna ɗaya kasafi ne ko adawanci ne ko kuma sai a'a. In ya saba haka nan ne, shikenan, sai shi hurji da maganar mu ya ƙyale mu. An riga an san cewa maganar banza ce ita, ko maganar banza na sa mutum ya zama mutumin banza. Lalle hakika inda abubuwan da nake faɗi na banza ne, to da yau ga Sokoto na daɗe da zama mutumin banza. Amma ita gaskiya Allah ka taimakonta. Sai ni ce a zo ya waiwaya, ya diba, ya shiga burtu, ya ga yadda ake biyan masu lalura ɗin nan, ya kuɗin ke kaiwa gare su. Yau har mun kai ga geji, Malam Hassan, in mai lalura ya kuskure ya tsallake kwanan nan biyat, wala ko shi awwa da ya zo shi kenan ya rasa kuɗin nan ba. Sannan gwamnatocin da na wuce, tun lokacin da an ka assasa abin ga shiga ga takarda dai na ana ba da kuɗin, ga lokacin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ba har wata 3, wata 4 kana yi, ka zo kuma ka zo ministry ka ce baka nan tahiya, kai ko uzuri ya kama ka na rashin lahiya, a diba duk watannin da ba a biya ka ba, a ɗauko kuɗinka a baka. Wallahi mun shaidi haka tun lokacin Magatakarda ana haka, har lokacin gwamnatin Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal. To amma yanzu da an fara biya yau.
An ka kwana 5 baka zo ba, to kowa kake shi kenan an ci kuɗinka, kuma shi kenan ba mu sani ba, ba a mai san ma gwamnati don ba a mai suwa treasury da mun ga receipt da ake mai da kuɗin ga. To kaga itimin su sun kai kwancin su don shi ba su son mai kwarmaton shi gwamna ya jiya ya waiwaya don a gyara. To mu ko a haƙƙi ne da Allah ya aza muna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ga ana wani ɓanna, abin da ya haramta, abin da abin kyama, to ya ƙoƙarin dakatashe shi da hannu ne in yana da iko. In bai da, ya ƙoƙarin dakatar suwa da harshe ne, ma'ana ya yi magana a jiya don a gyara. In kuma duk bai da waɗannan, to sannan sai ya ji ma zuciyar shi zahi. Ina ganin hadisi ne na manzo Allah da yake cewa mara aminkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, dhalika adabul iman.
To Malama Hadi, menene korafin ku kuma menene kuke buƙata a yi yanzu?
Yanzu kawai yadda na jero cikin wani program, Malam Hassan, na fara ba da hasken abin da na ce in mai girma gwamna ya waiwaya yayi wannan na daidai biyan ga yanzu zamani ya canja, ga rashin tsaro da muke fama da shi, mo especially gabascin Sakkwato. To a taimaka ma masu lalura yau ko babu matsalar tsaro, a diba da Allah a ce gurmu ko makahu sai ya gungura ya bar ƙauyensu, ya tafi tasha, ya shiga mota, ya taso ya taho Sakkwato wurin ya anshi tallafin da ake bashi na 10,000, ko kuma a'a a kaddarta ma tunda kwanakin harko sukan ce su zaɓi local government guda biyu ko uku sai su yi branch wani wuri. Kawai yanzu ya ba Shagari, sai a zo Yabo, sai a samu wata mazaɓa sai a ce nan zaɓe. Duk wanda a Shagari da duk wanda a sauran mazaɓin ne zai zaburo ne da ƙauyen da yake zo ya isko su nan ya biya. To kowannan ɗaya da ƙauye ka taso zuwa cikin local government ɗinka. Malam Hassan, adiba yadda yanayin tsaron yake. Can na adda haɗarori masu yawa, can na aka iya ɗauke mutum a mai sai tamkar rago, sai an yi ciniki an ba da kuɗi kame abin. Can na aka kama mutum a mai sai ka wakiya shi a kashe kai tsaye wata ran wani ko an ba da kuɗi. Gashi nan mun ga ba masu lalura ba, har masu iko, har su jami'an tsaron ba su tsira bayan an samu sa'a kashin su ake. To don Allah, don me da ba za a tausaya ma shi mai lalura ba, a ce sai ya bar gida ne ulduwe abin gada ana iya latsa mai yan kuɗi ne cikin account, bai wuce minti 2 ba kuɗi ne sun isa gare shi. Can dubara ta rage gare shi, in ya taya ba mai POS ₦100 a cire mai, in shi ya ga dama ya sai ya shigo nan Sakkwato ya cire. Wannan dai gwamnati ta sauke haƙi, ta sauƙaƙa mai, kuma yabon gwani an ka ce ya zama dole dole a yaba. Mataki na farko da ya kamata su diba kenan. Don in muka diba na biyu, kuɗin motar da ake kashewa yau da tsadar rayuwar da ake cikin, mutum ya taso da Sabon Birni da Isa da Tambuwal da Gudu da Tureta, a ce ya kashe kuɗin mota na ta da dawa, to don girman Allah nawa za su rage a cikin 10,000 da zai na shi kuma ya biya buƙatar rayuwa ta da ita? To baya ga haka sai na koma ɓangaren ilimi, Malam Hassan, akwai ainihin da yawa na sani waɗanda yanzu suna da zimma na su yi karatu. Ga tsarin dokanmu akwai fannin da ya shafi education din, akwai fannin vocational, abinda ake yi na ɗan training na harkar skills acquisitions ɗin, ga a koyar da masu lalura yadda ake sake-sake, ɗinke-ɗinke da 'yan ƙananan sana'o'i dai waɗanda da ke kawo kuɗin shiga tsakanin mata da maza. Gwamnatocin da na wuce, da ta lokacin Alu da lokacin Tambuwal, duk akwai yadda ake koyar da sana'o'in ga masu lalura kuma su samu ɗan jari, kaga sun kware suna. Akwai makahin da na sani suna gadaje inda an ka hito da kujeri har su kai su Nijar kuma ana sayi. To yau a'a, ba ma kujerin ba, abinda za su sa ga bakin salati ma musu, wato ina son haka abinda za su ɗinka kujera. Amma yau in gwamnati ta zo ta kirkira waɗannan santoci kawai yadda aka wa shi mai girma gwamna kirari cewa sadda ya kwamishina na social welfare ya kirkira wurare da dama da ake koyar da mutane, yanzu yake da dama wadda ta can ya kirkira santoci a head skill acquisitions ɗin nan, a koya ma masu lalura yadda za su yi waɗannan ƙananan sana'o'i, a ba su haƙƙinsu da ya kamata a ba su. Ni ina da yaƙini wallahi ba sai an yi tsawon su babbara ba. Abu na gaba shine mai girma gwamna ya kula mu ma wannan ƙurar da ta taso wanda an ka dakatar da wasu ma'aikata da ofis su hatta kawo ga hannunsu sun fara cin albashi, sai aka dakatar da su. Na sani muna da makafi irin su Umar Muhammad, irin su Rufa'i Lawal, yana nan Koha Atiku yake, matashi ne, makafi ne, amma sun yi ƙoƙari sun ƙare NCE.
In Allah ya so sun kusa kai su 10 waɗanda da ni sani na gehen mu, waɗanda an ba su ofan na hatta kai ga hannunsu, amma wadda gwamnati ta dakatar. Muka ba su shawara su yi haƙuri, su bibiya, su yi rubuce-rubuce, su zo su isko su yi kamun kawa. Aka yi musu alƙawali tun daga board ɗin da ke kula da malama har abin da ya kai ga sun yi rubutu har zuwa ofis ɗin mai girma gwamna. Aka yi musu alƙawarin za a maida, har yau dai ba a maida ba. Mai girma gwamna ya kula, ko da zai soke na kowa. In an ce wanga makaho ne ko gurmu ne, ai akwai sympathy. Muna tunanin Sakkwato ta gadi harka abin da ake ce ma imani da tausai. To ya kamata ko sai ce a'a, to wuɗanga makahin, wuɗanga guramun, wuɗanga kuramen a bar su. Dibi irin waɗanda ga wancan lokaci in sun ƙare karatu directly gwamnatin Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ake ɗaukar su. Kurame na nan da yawa cikin iraji waɗanda gwamnatin Aminu ta ba su ofa. Akwai makahi, akwai sauran ba su da na musamman waɗanda dai duk lokacin Aminu aka ba su ofa. To shi ma ai ya kamata yanzu mai girma gwamna wannan legacin ya shiga ciki, ya kasance shi ma ya ƙarfafa su. In ma sun yi karatun, in aiki ya yi wuya a ba su, to ina ga waɗanda aka so su kuma su karkato su tai su yi karatu. In ni ga ka kare karatu baka samu abin yi ba, to ni ya za a in samu ƙarhin tahiya ni yi karatu? Don na ga ko kai da ka kare ga kanan baka samu. To muna kira ga mai girma gwamna ko nan kawai da ya ce a yi suka mai ma'ana, to dan ba ma suka mai ma'ana ba, shawara ce ma wa gaga duk ulul albabi, duk ma'abuci hankali ya san nan babu zagi, babu tsangwama, babu adawanci. Shawara ce wadda za ta shi ma kai shiga tudun mun tsira, kuma su al'umman nan ya samu su gano yana yi da su, kuma su samu kansu, su samu haƙoƙinsu da Allah da doka duk sun yarda a ba su.